Ya lalace ita ce zuciya. Ta kuma wannan zuciya tana yin tsatsa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, la ilaha illallah shine yake wanke wannan zuciya din. To alhamdulillah, mun gode wa Allah, Allah ya saka mu hannun Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala, wanda yake cewa duk abin da aka ce muku ni na faɗa, ku je ku kawo shi a cikin Qur'ani da hadisi. In kun ga abin da na faɗan nan in bai yi daidai da abin da Qur'ani ya zo da shi ba, ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, ku ya da shi, ku ya da nawa, ku ɗauka wancan. Amma yana baka hujjar cewa duk abin da ya faɗa akan hanyar Allah. Wala mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu shi kuma yana cewa yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda annabi ya ɗaga kafa zai sa kafar shi a wajen, in annabi ya tsaya shi ma ya tsaya kenan. To wayannan fa su ne shugabanninmu, wayannan fa su ne malamanmu, wayannan su ne wayanda muke koyi da shi. Ba mu zo duniyan nan ba sai don mu yi ibada, mu zo duniyan nan ba sai don mu tsaya a ƙofar Allah. Abinda Allah ya ce mu yi mu yi, abinda Allah ya ce mu bari mu bari. Musamman yan uwan mu wayannan almajiran Shehu Ahmad Tijjani, mu zauna mu yi koyi da halaye irin na shugabanninmu. Ba cewa aka yi mutum kare nemi duniya ba. Duniya kam ko baka nema ba kaji aka ji alkawarin Allah, wa min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Wani duk ayoyi zaka suna ga ba wani abun da ya saura in dai rayuwa ce. Abin da ya saura maka, kamar yanzu bacci muke a cikin duniya, in ka mutu ne za a farka. To saboda haka tun da a cikin mafarki kake yanzu, ka ga da yadda duniya take ciki, wanda yake da arziki ga yadda Allah yake mishi, talaka ga yadda Allah yake mishi. To saboda haka in aka farka ne za a ga abin da aka farka ne za a ga abun yayi kyau. An muna gode wa Allah, Allah yayi saboda batijja ne, kamar yadda malam ya faɗa ɗazu. Dukkan batijja ne almajirin Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a rana zai yi istighfari kafa 230. Za ka yi wazifa istighfari 30, za ka yi lazumin safe da yamma istighfari 100 100. Istighfari da za ka cika duniyar nan da zunubi, in ka ce astaghfirullah ƙwaya ɗaya Allah zai yafe maka. To istighfari nan ba ɗaya ba, wani waje Allah na cewa wa yumdidukum quwwatan ila quwwatikum, wani waje zama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ƙarfin istighfari kenan, babu kamar istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yawaita istighfari, ni ɗin nan ma ina yi kafa 70, a wani kauli 100, amma sallallahu alaihi wasallam kullum cikin irin aikin ayyukan alheri da yake ciki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba wasa ba ne, ko a duniya ne kake ajiye irin wannan abun a akawun ɗinka, to fa ba wasa ba ne. Bare istighfarin nan kullum kana batijja ne 230, ka tabbata shaidan da yaransa kullum suna bakin cikin wannan abun da kake, don su Allah bai azurta su da su yi wannan abun ba. Alhamdulillah allazi hadana li hadha ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Kar mutum ya ɗauka cewa ko wayonsa ne ko dabaransa ne, ka gode wa Allah da ya ajiye ka kullum. Dole ne batijja ne sai kai wannan istighfarin 230 ɗin nan, ka gode wa Allah. Sannan salatin annabi wanda Shehu Tijjani ya samu a kan shi, salatin nan ba kowa Allah ya kira ya yi salati ba. Allah baya sallah, baya zakka, baya azumi, amma ya ce na yi wa annabi salati. Suwa Allah ya kira? Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Saboda haka wannan ba wasa ba ne. Wai dan yan uwa ka ji, in kai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kake, ka gode wa Allah. In kai batijjani ne, ka ƙara gode wa Allah saboda martabar da Allah ya saka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an same shi yana fuskar tana farin ciki. Sabai, ya Rasulullah, ya aka yi, me ya faru? Yanzu Jibril ya ce mini duk wanda ya mun salati ɗaya, Allah zai mai salati 10, da Allah da mala'ikun shi. Salatin Allah guda ɗaya, wa ya san ladan shi? Sannan wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. To duk wannan fa, to kai ka ce kana riƙe da wannan gata, Ka ce da shedan da yaransa ba su ta shiga tsakanin ku suna cewa abun nan ba kyau ba. La ilaha illallah kuwa kafa 300 ɗan Tijjaniya yake yi. La ilaha illallah guda ɗaya, in za ka shekara miliyan a duniya, ka yi niyyar faɗa ma baka faɗe ta ba, malamai sun ce mutum ɗan aljanna ne. Mun samu a zamanin Bani Isra'ila, wani bawan Allah ya kashe mutum 100 ba ɗaya, ya haɗu da wani wurin zuciya malami ne ma. Ya ce ya yi ga abubuwan da yana neman Allah ya masa gafara, ya zai yi? Sai ce kai, ka kashe mutanen, ni ban ga yadda Allah zai maka gafara ba. Aka ce sai ya kashe shi din ma sai ya cika 100. Yana tafiya ya sake samun wani bawan Allah, ce kaji kaji kaji, ya ce a ai wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Ka tafi wani gari, ya faɗi wani gari. Wannan garin mutanen Allah ne, ba su da wani aiki sai zikirin Allah, karatun Alkur'ani, yawan ibada. Inda ya ga sun tashi wani abu ne na rayuwa ko bayan gida ko neman arziki, amma kullum mutanen bayan Allah ne, saboda hum qawmun la yashqa jalisu. Akwai mala'iku da suke yawo dawafin, su kawai inda abin da suke buƙata yau su ga irin wannan taron inda ake zikirin Allah. Sai ce ku zo ku zo ga su mun same su, ku zo ku zo ga su mun same su. Sai su a ce Allah ya tambaya me suke yi, a ce suna nan suna ambatan ka saboda kai Allah. Me suke so? Aljanna. Me suke tsoro? Wuta. Aljanna nan da sun ganta suka ce ai da sun ƙara fiye da abin da suke, da sun ƙara bauta maka, sun ƙara kiran sunan kai Allah. Yace to wuta fa? Yace ai da sun ganta da sun ƙara ninninkawa saboda Allah ka nisantar su da ita. Sai aka ce a ai ga ma ga Ibrahim can, shi jira yake in an gama wannan zikirin, yana jiran Malam Muhammadu ko yana jiran Malam Abdullahi su gama wazifa ya gan shi. Allah ya ce duka duka musu gafara, har da wancan da yake jiran Malam Abdullahi din, saboda hum qawmun la yashqa jalisu, mutane da wanda yake tare da su ma ba zai zama shaki ba. Saboda haka wannan bawan Allah aka ce masa ya je garin bayan Allah ne ya je ya zauna. Ya kama hanyar tafiya, bai yi imani ba ma, yayi niyya ne zai je lokacin matsayin la ilaha illallah, sai ya mutu a hanya. Da ya mutu a hanya, sai aka mala'ikun rahama suka zo da mala'iku azaba. Da mala'ikun azaba. Da mala'ikun azaba. Sai ma mutane suka ce me ya kawo mala'ikun rahama ma wajen, tunda mutumin nan bai yi ibadan ba ma, ya tafi ne zai je yi. Aka ce wani mala'ika ya zo, sai aka ce a taka, sai aka taka aka samu ya shiga garin da zai je rahaman nan da kafa ɗaya. Aka ce mala'ikun rahama su ɗauke shi. Bai taɓa cewa la ilaha illallah, ya yi niyyar cewa la ilaha illallah. To jama'a, Batijjani yana da la ilaha illallah 300, wannan wajibi ne, dole ka ne. To ya za ka ce wai shaidan da mutanensa za su yarda da wannan abun da kake yi? To za ka mu yarda, mu gode wa Allah da wannan ni'iman da ya mana. Babu abun da ya saura illa yafiya. Mu yafe wa junanmu, mu cire zato a cikin zukatanmu. Ko menene aka yi, ka duba Allah a ciki. Wannan kaɗai saura mana. Komai Allah ya mana shi, duk gata Allah ya mana ita. Ba mu da kokobo, ba mu da komai, amma mun fi kowa jin daɗi saboda Allah ya ba mu arzikin la ilaha illallah. To saboda haka babu abin kamar yadda Shehu Jihar Jallahu ta'ala ne yake gaya mana cewa ya mana damana, ya yarda mana da komai, amma abin da bai yarda ba, yuzi ba zuwa ba. Kar mu riƙa cutar junanmu ko a zahiri ko a baɗi. An kawo maka labarin mutum cewa yayi kaza, ka ce Allah ya sauke. In ka ga yayi, ka ce Allah ya kiyaye. Amma in ka zauna akan zanni kana cutar, kana batijja ne, Shehu Tijjani zai fushi da kai kuma zai fitar da kai da ta karanta wazifa, baka san ya riga ya cire izini a kanka ba. Saboda dariƙa ta da sharuɗanta, musamman abin da Tijjani baya so ƙiyayyar juna, a cire zato. Ai kai mai la ilaha illallah kam, Ai ya kamata ma ka fi kowa ma girmama mutane, ɗan uwanka, kowa da kowa. Muna ganin rayuwar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yadda ya rayu. Wa'anda suka yi masa hidima makiya addini. Maulana Shehu Hassan radiyallahu ta'ala anhu, Imam, wata ran ya ce mana ya haɗu da wani Bayahude, sai ya bashi cek, ya ce rubuta abin da yake so. Ya ce da ya rubuta ɗan kaɗan kawai irin wannan, da ya je bankin sai manaja yana ce, "Kai, waye ya baka cek ɗin nan? Wane?" Ita shi bai taɓa ganin maƙiyin addinin musulunci irin wannan mutumin da ya bayi cek ɗin ba. Da ma saboda san Allah, Allah ya sakkara mishi. Mu da Allah ya sakkara maka komai, kai da kake fada, kana la ilaha, kana fadan Allah, kana Allah kuma mai sauran, me kuma zaka zo kana damun kanka da shi? In mutanen Allah suka fara tunanin duniya, to su waye mutanen Allah? In dai yanzu mu muka ce to mu a muna ganin wani abu ba ainihin abun da muke ba, ko abun da shehunan mu suke yi ba shi muke sha'awa ba, wani abu muke sha'awa na waɗansu. To da Allah da Annabi, in muka tafi can, to wannan masu wanda Allah saka zikirin Allah kuma su waye za su yi ta yi? Ai alƙawarin Allah ne. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara kyautata rayuwar mu, Allah ya saka wa shehunan mu da alheri. Duk alheri Allah ya mana shi, duk alheri Allah ya mana shi. Ba abin da ya saura illa mu yafe wa junan mu, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari. Dan adam, akwai dan adam. Wai bayan da kan naka min shaitan nazgun fasta'iz billahi. In dai ka ji wani abu a zuciyarka na dan uwanka, ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wala mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya fi ki, wanda aka fi ce masa wani shehu, wani yanda yake kinkan nan, shi Shehu Ibrahim yake wa alheri. In an ce wani makiyinka ne, inda gaske ne ma fi kayan da yana kin naka, to yi ƙoƙari kullum abin da ya fi alheri ka riƙa bashi. Wataƙila Allah ya sanya zuciyar shi ya daina yin wannan abu. Ai halitta ce, wani abun halitta ne daga Allah. Wannan yawan istighfarin namu da yawan la ilaha illallah shine zai ƙara wanke mana zukatanmu. Allah ya ƙara wanke mana zukatanmu. Wannan harka kuma da muke na iyayenmu, Allah ya tabbatar da mu akai. Allah ya buɗa mana duka fatahi wanda Allah ya buɗa musu, ya sa ƙara buɗa mana akai. Kar yadda mu cewa a zamani ne na wayanda Allah ya ba amana za su yi sanyi da wannan abu. Amana da amana ce, kowanne ka gansu amanar da Allah ya ba su kenan. Kai kuma abin da Allah ya baka amana akai shine ka tsaya wa mutane akan zikirin Allah. Mu dukan mu haka muke. Mu bi ɗariƙar Tijjaniya, mu bi shehunan mu, mu ƙara karatu akan littafan shehunan mu da Tijjaniya ɗin sosai. Kuma amanar da Allah ya ba mu kenan. Amma kun gani da Allah ya mana komai. Wala mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala da motocinsa da yake hawa, akwai motarsa wanda shugaban Amerika ne yake hawanta, amma an kawo Shehu Ibrahim har gida. Saboda yana ƙofar Allah. Shugaban Amerika ya ba wa shugaban Ghana, mutumin Shehu ɗin nan, shi kuma ya ba Shehu. In zamaninsa ne, abin da ya fi sutura, sarakuna ke ɗinko mai sutura. An ce yawan rigar nan da kake ga yana sa mai huji hujin nan da ake ce mata les, an ce in ya zo ne Kano, saboda zafi na jikin shi harara, sai jikinsa, sai kayansa su dinga cikewa. Sai Sardauna ya ce wa Sarki Murabus, Sarki Sunusi, ya ce abokin kan nan akwai wani kaya da zan ɗinko masa, zai riƙa jin iska. Sardauna ke ɗinka wa Shehu wayannan kayan akwati akwati yana tura mishi. Mutumin Allah ne. In ka kama Allah, duniyar za ta biyo ka yadda mutanen duniyar duk za su riƙa binka suna neman Allah a wajenka. Ko kowanne mu, Shehu radiyallahu ta'ala ya ce daga kan da karɓi ɗariƙa kai waliyin Allah ne. Shi yasa yake cewa yuzi ba'dhum ba'dan, in kar ka samu wani babban mai matsayi yanzu nan, wani yana na a cikin mu ya fi kowa matsayi a wajen Allah, Allah ne kaɗai ya san shi. Kai ka ɗauke shi mutumin banza ko ka je ka masa laifi, baka san waliyin Allah ba ne, saboda almajirin Shehu Tijjani ne. Shi yasa yake koran wannan. Shi na yana cewa wancan wuta ta high ɗin nan wanda ba a sa gini a kusa da ita nan, kayan high tension ɗin nan, kasan ba a gini ma kusa da ita saboda zafinta. Sai shi ya ce in ka tun tana sauka, tana sauka har ta zo kan wannan yan jar wayar da take cikin electric ɗin nan, wata ja da bakan nan. Ya ce wannan jar da kake kallon ta, abin da high tension zai maka, wannan yar karamar, wannan dan karamar ma za ta maka. Ya ce to almajirin Shehu Tijjani kenan. Dan ƙaramin almajirin shi in kai masa zai iya halaka ka yadda wata abun zai halaka. Kaga Allah muka ga junanmu, mu ta ƙoƙari, mu ta ƙoƙarin yafiya, mu ta ƙoƙari ko mu ta gina mutane saboda Allah.
Kamar yadda na faɗa kwanan baya, nake cewa wata ran na je Kamaru, mutane suka taru, ina irin wannan misalin. Na ce yanzu duk abin da na yi muku, in laifi na muku, in ɓata muku na yi, za ku yi ta kakkaucewa. Wai saboda me? Saboda ni ɗan shehin ku ne. Misali, za ku riƙa yafe mini saboda ni ɗan shehi ne ko? To sai na ce to, inda kuka ga halittar Allah, ko kafiri ne ko musulmi ne, ka girmama shi, ka ga Allah da ya halicce shi. Ni ka girmama dan Sheikh Dahiru Bauchi saboda ni ɗansa ne ko? To wannan Allah ne ya halicce shi. Girmama shi saboda Allah da ya halicce shi, ba wai shi ba ɗan kowa ba ne, shi halittar Allah ne. Saboda mu yafe wa junanmu, saboda mu ga girman junanmu. Sai Ibrahim ya ce ka kalli mutum, ka kalli Allah. Dan Allah ya taimake mu. Muna roƙon Allah da halara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halaran Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da halaran Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Muna roƙon Allah ya karɓa mana wanda taro irin wannan da ake yi, Allah ya karɓa. Muna gode wa Allah da ba mu shirya ba, haka kawai ya kawo mu ko muka zo muka dace ana irin wannan taro. Allah ya saka wanda suka shirya taro da alheri. Sai na da ya zo Sheikh Surumbai, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana, Allah dukkan alheri Allah ya kawo mana shi, dukkan bala'i Allah ya yi mana shi, dukkan bala'i Allah ya yi mana shi. Ƙasar mu Allah ya kawo mata zaman lafiya. In mutanen Allah suka haɗu suka riƙe Allah yadda Allah yake so, to duk abin da muke so in muka haɗa kanmu a kai, aini musamman masu zikirin Allah, to Allah zai mana shi. Ba wai sai mun ɓata lokacin mun je muna ce ayi kaza, ayi kaza, ayi wannan, babu. Allah ya riga wannan ya riga ya wuce. Mu kawai la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, wannan hadisin nan, har mutum har mu kai matsayin da in aka roki Allah, Allah zai yarda da shi. Amma mu ba da ƙarfi akan zikirin Allah, don mu ne masu gaya wa Allah, Allah ya yarda. To in mu ma kuma muka sake muka bi yan duniya abu ko ka ga wannan, ko baka tafi ba, kar ka je neman abu, ka kama Allah ka gani, har ko da za zo ana buga maka duk abin da kake so ana kawo maka, amma bai hana ka fita ka nema ba. Wato ma'ana mu dai kar mu sa kanmu kamar mu zama ma yanda yan duniya suke, ba abin da ya dame sai duniya, to kar mu yadda da wannan. In dai mun haɗa kanmu, bala wannan amanu wata wala fatara alaihim barakatu, muka tsaya abin da shehunan mu suka gaya mana nan, to wallahi ƙasa za a zauna lafiya. Wa ma kana Allahu yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum mustaghfirun. In dai masu istighfar na almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an tsaya akan istighfar nan, to wannan halin kuma duk Allah zai yayi shi. Amma mu da mu mu ƙara son junan mu, mu yafe wa duk buƙatar mu tafiya. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, Shehu, mun gode sosai. Wannan wurin ya kamata a yi haƙuri in yi magana kaɗan. Wallahi wannan maulidin muna da, ina zaune jiya da safe, Sheikh Ɗahiru Abubakar, shugaban majmu'a, ya kira ni ya ce ga muna muna zuwa da ni da halifofin Kano baki ɗaya. Za mu zo nan zawiyar ku, za mu yi masallar juma'a masallacin ku, mu zo zawiyar ku mu yi zikirin juma'a. Amma Allah da ikonsa, can ƙarfe 4 ya ce ba tafiya, ba samu jirgi ba. Shikenan bai sake min magana ba sai yanzu yanzu nan mun je ɗauko shehi a airport, sai ya ce ai gobe muna zuwa. Allah ya gyara tafiya, insha Allah gobe za mu zo a jirgin masu. To Allah ya kawo su lafiya. Da farko muna farin ciki za su zo, za su halarci maulidin mu kenan jiya, sai Allah ya sa ba su zo ba. Allah da ikonsa, akwai yan Shehu Ibrahim da jikoki wanda suka halarci maulidin Kano da Zamfara, sun kira, sun ga maulidin mu za su zo yau, wasu kuma jiya. Duka aka yi cancel ɗin flight ɗinsu, kowa ya san abin da ya faru, ba wanda ya samu zuwa. Amma wallahi wallahi Maulana Shehu Ibrahim Shehu Dahiru, wallahi ba mu san da zuwansa ba, bai san da maulidin nan ba, bai san, babu wani wanda ya taɓa tunani za a gan shi a nan. Amma wani abu ya faru, shi yasa nake so in faɗa. Lokacin da muka sa irin wannan kaya da rawanin nan, muka ziyarci Maulana Shehu Siriyali, muka ba shi labarin Shehu yana zuwa, saboda haka ga abin da ya faru. Wallahi a ticket sai dai Awali Idi Araba ya wa Dr. Bashir ticket, Shehu Dahiru Bauchi zai zo maulidin nan. Da zai kira ya ce an cancel, ba dama. Muna ta bakin ciki, ba wanda zai zo. Sai wannan Allah ya hukunta wannan.
Da muka je ziyara Maulana Shehu Siri Ali, muka gaya masa ga Shehu Ibrahim Shehu yana zuwa, ce to shikenan, Allah kawo shi lafiya. Da ya zo muka je aka yi ziyara, ya fito, sai Maulana Shehu Siri Ali ya ce waɗannan masoyan Maulana Shehu Ibrahim Niyas ne, Maulana Shehu Ahmad Tijjani, masoyan Maulana Rasulullah, amma gashi sun yi koyi da rawanin nan naka mai farin jini wanda yake nuna alaman soyayya, domin fari dukkan kunan mafi yawa da can samari ne aiko, wasu har yanzu samari ne. Kun san ma'anar wannan jan aiko? 14 ga watan Fabrairu, ranar soyayya. Saboda ka alaman soyayya Allah ne, soyayya Shehu Ibrahim, soyayya Shehu Tijjani. Sai Maulana Shehu Siri Ali ya ce wannan abu yana da ban sha'awa, zan faɗa. Maulana Shehu Siri Ali ya ce to ka ba su, masoyan Shehu Ibrahim ne, amma Allah dan ka maka suka sa rawanin ka, ka ba su sirrin wannan jan rawanin. Ya ce Maulana, sirrin zan gaya maka ya ƙare. Wallahi ban san zan zo Lagos ba, ban san suna maulidi ba, ban san zan zo, amma suna sa rawani suka fisgo ni na zo nan. Ko daga maganar sirri ya ƙare. Daga sirri ya bayyana a zahiri. Saboda kai muna godiya sosai. So mun gode da zuwan ku, alhamdulillah, mun yi farin ciki matuƙa. Masha Allah, assalamu alaikum. Muna maraba da shugaban harkoki na ɗariƙa Tijjaniya, harkokin Allah, harkokin ilimi a jihar Lagos, maulanmu, malaminmu, duk wani matashi na mai a zo a gani a garin nan ɓangaren haka haka na Lagos da wurare, malaminsa shine Maulana Sheikh Ahmad Tijjani Imam Mukhtar. Sheikh Khalifa, muna maraba da kai. Ba na manta da Maulana Sheikh Dahiru Bauchi ya ce babba shi yake magana da ƙarshe. Ba wai na ce Sharif shine babba ba, manji kamar manzo Allah dole a ambace shi. Muna maraba da Sharifi, ginin manzo Allah, mujtahidi, kowane lokaci duk inda ake aikin Allah to sai ka gan shi a wajen nan, sai dai ba aikin Allah ake ba, amma in dai za ka yi wani hidima na Allah ka gayyaci Sharif. Ni dai gaskiya ba gayyace shi ba, na san gida labari ya ji kawai. Allah saka masa da alheri da zuwa. Muna maraba da Sharif Ismail bin Sharif Abdul Majid. Muna maraba da malaminmu, wani dokta da professor, ko da ma ba ya bashi ba an bashi saboda ilimi, ɗumbin ilimin da yake da shi, shine Sheikh Mustapha Imam. Sheikh Mustapha Imam, muna godiya, muna maraba da zuwan ku. Allah saka da alheri. Muna maraba da limamin a masallacin Sheikh Hassan ya kafi, ba gaya min sunan ba, amma insha Allah in an jima za a bi. Festac, limamin Festac. To liman, muna maraba da kai. Duk wanda suke nan manya-manyan da suka zo, za mu yi za a ambaci sunan su, za a yi maraba da su, musamman shehinmu wanda ya taso tun daga Adamawa, Sheikh Abdul Karim Aminu Sambo, saboda soyayya kowace shekara sai ya zo maulidin nan. Allah saka masa da alheri. Shi ma Kwankwasiya wanda ya ce shi ma yanayi ya hana Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo wannan maulidin, don ya gaya masa ya ce zai zo maulidin nan. Ni ban san yadda aka yi san ana da jan abun nan ya sa rawani ya zo, don ni dai ba mu yi wannan zancen da shi ba. A haji kam ne suka bashi aibi, ya ji ga yadda za a yi. Saboda haka Allah saka da alheri. Ya ce wai da ya hana Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo maulidin da ya zo. Don haka Alhaji Ismail ba makawa, muna maraba da kai, muna maraba da kowa da kowa. Shehunan mu da suke zaune a nan wanda suka hada abubuwa da yawa, haske biyu, shehuna ne mukaddamai na ɗariƙa, su Sheikh Jami'u Ra'if, Sheikh Hassan Nagi, Sheikh Algoni Ajid, Sheikh, wato ga Qur'ani, sannan kuma ga halifanci, sannan ga mukaddamancin ɗariƙar Tijjaniya, ga soyayya Maulana Shehu Ibrahim Niyas. Ina mana ku baki da ina samu dama zan rubuta sunayen kira dalla dalla. Yawwa, shi kuma abin gyara, Alhaji Ismaila ba makawa shine kuma wali na jihar Lagos gabaki ɗaya. Ismaila wali, Allah saka alheri. Muna maraba da kowa da kowa. Zakiru, bismillah.
Ishu zai tashi ya wuce, muna roƙon kowa ya zauna a inda yake. Idan ka zauna shi ne za ka samu ganin shi, amma in ka tashi tsaye ba za ka gan shi ba. Da Allah ku bari ya wuce, shi ne ladabi. Akwai a yi ladabi don Allah, kowa ya zauna inda yake, tun daga shehunai a gaba, to ya isa ka dinga kallon su. Da Allah a yi haƙuri a bar shehu ya wuce lafiya ƙalau.
Kuma ku sani cewa tunda mai wannan zawiya, mai maulidin Maulana Sheikh Siri Ali yana zaune, dan Sheikh Ibrahim Niyas, dole ku yi ladabi. In ba ku yi ladabi ba, abin da kuke nema din zai samu matsala. Saboda haka an nutsu, ku nuna soyayya, ku kalli shehu da yake zaune wurin nan. Kada ku yi kokowa, kada ku yi komai. Mutum biyu uku za su raka shehu duk lokacin da shi na zai tafi. In ma mun so muke ma ya kwana da mu ana har ƙarfe 5 sannan ya tafi, amma na tabbata yana da wani tafiya ƙarfe 7 na safe. To sai dai abin da Allah hukunta ya, masha Allah. Maulana Sheikh Siri Ali shine baban mu wannan zawiya, sirrinsa ne ya zaunar da mu a nan, sirrinsa ne yasa ake jin sunan mu. Za a zo da mota kusa, Inda yawa wanda ya zo daga baya-baya, akwai Sayyida Maulatuna Fati Niyas, ‘yar Maulana Sheikh Baba Lamin, tana zaune a wancan tebur na VIP na sayyidodi, ita ce a gaba kuke gani. Muna gaida sayyida sosai, muna farin ciki da zuwanta da sa albarka a wannan waje. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, sai mu yi.
تذكرت والذكرى تقدر لي المحيا، ليالي اجتماع الحي في حضرة العليا. يحاضرني فتيان سرج قد أخلصوا إلى الله قصدا لن نموت ولن نحيا. تنازعت أسى ذكر أصحاب شيخنا وذكر رسول الله في أرفع المحيا، وطورا لحرادي وطورا لصادري وعوينة للحي يحسن به سعيا. نهيم به دورنا ودورا بسره وسر رسول الله طيا على طيا. وطاع رسول الله مرسل ذاته نريم فلا سودا نروم ولا ريا. والإملاء وعين قرأت بيأسة بهي الذي أهوى مدى الدهر والدنيا. وأيضا أرى عينيه تشبه عينه جمالا فهل تلفي لأحمد من سنيا. عليه صلاة الحق ما قال مكرمون. تذكرت والذكرى تكدر لي المحيا. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. الله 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 الله. Jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay. Alhamdulillah, wayo andiki Baay. Alhamdulillah, wayo andiki Baay. Taalibe Baay. Alhamdulillah ala kulli hal. Allah, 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 Allah. Jërëjëf Baay, jërëjëf Baay, jërëjëf Baay.
يسرت في بال الحمد لله وعندك بال الحمد لله وعندك بال طالب الحمد لله على كل حال. الله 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 لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله
الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله
الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله
الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله
الله لا إله إلا الله يا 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 الله.
يا بر يا كافي بجاه نبينا لترزق عبيدا ما يروم وترشدا لتكفي عنا واكفينا الدار سيدي جميع شرور قد قضيت وأيدا.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
ومد صفاتي من صفاتي كسرمدا وكمل لإرفاني وعلمي وسددا وتبصرني والمنتمين لحزبنا ما نهي جاك الحق دارا مؤبدا.
الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله.
وتدينا نجا رشادي أئمة لآل تقى والفوز جندا مجندا صلاة وتسليم على من سمد به جميع الورى والصاب والآل أمدا.
الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله الله
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله،
لا إله لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله
إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
هو لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
هو لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. وأقول لسيء ياسي التي هو حلة الباسي بتصدر فم بن ياسي فلصب شيخ ياسي
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إذا ما جئت إنياسا تكن في سكن براسا تنال ما لم ينل إرسا له تسرف في الناس.
هو لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله. إذا ما جاء أخواني أرادوا شيخ تجاني وميا الإرفاني جواب أبو إنياسي.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
To alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. To alhamdulillah, kafin kamar yadda muka saba, idan shehu ya zo ya zauna, a bisa al'ada ana karanta tani'a. To amma kafin tani'a an riga an samu canji, kuma canji mai kyau. A ta zakirai ku zauna don insha Allah yanzu za mu tafi Kaulaha ma gabaki ɗayanta. Kowa ya saurara, ya kashe, ya tsaya ya ji abin da zai ji. Za mu je Kaulaha a Saidi Maulana Sheikh Bayi Sise ɗan shehu a Maulana Sheikh Aliyu Sirin Bai, shi ne zai mana zikiri. Zakiru ne kuma shi ne. Saboda haka mu saurara.
Zakiru, afwan, Sheikh Usman Iddo, wani ya ce ya gan shi a wani lungu bai samu wurin zama ba. Ya fito nan fili ya zauna. Insha Allah. Ya fito nan fili. Sheikh Usman Iddo, ai haƙuri. Yana nan.
Gashi ne ya fito. Insha Allah Maulana sai
أمر على الديار ديار ليلى أقبل ذا الجدار وذا الجدار. أمر على الديار ديار ليلى أقبل ذا الجدار وذا الجدار، وما حب الديار شغفت قلبي ولكن حب ما سكن ديارا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، مولاي مولاي، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله،
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله،
لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله. الله
الله لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله. الله الله
لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله. الله
الله لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله. الله الله
لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله. الله
الله لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله. الله الله
لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله. الله
الله لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله. الله الله
لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله.
الله الله لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله. الله الله
لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله.
الله الله لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله. الله الله
لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله. الله
الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله
إلا الله. الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله
إلا الله. الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله
إلا الله. الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله
إلا الله. أول لا إله إلا الله. آخر لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
ظهير لا إله إلا الله. باطن لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. الله لا إله
إلا الله. الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا
الله. الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. الله لا إله
إلا الله. الله لا إله إلا الله. أخير لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله
إلا الله. برهام لا إله إلا الله. لله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله
إلا الله. برهام لا إله إلا الله. لله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله
إلا الله. الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله. الله لا
إله إلا الله. الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله. الله لا
إله إلا الله. الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
Ya alhamdulillah. Jama'a koma a zauna. Ai haƙuri, Maulana Sheikh Bai Sisi, muna godiya sosai sosai. Bari in faɗi wani abu kaɗan, ku yi haƙuri. Shi ne ɗan Maulana Sheikh Sidi Ali Babba. Sannan kuma anan inda yake din gwani ne na Ƙur'ani. Sannan gwani ne na ilimi. A nan wurin mafi yawa zai gani wasu ɗalibai nan almajiransa ne wanda suka kammala karatu a can Madina. Muna da mahaddatan Qur'ani a nan ɗaya, biyu, uku wanda suka yi haddan Qur'ani a wajensa. Sannan kuma a yanzu haka zawiya tana da yara aƙalla kusan 20, 20 kaɗan babu. Ko ba sa makarantarsa da shi yake kula da su. Suna haddan Qur'ani a wajensa, Allah ya saka masa alheri. Zawiya take da su, duk ƴaƴan zawiya ne. Saboda haka algoni ne na Qur'ani sosai, mai zafi sosai. Karatun Nu'aini na Misira haka yake yin kama. Saboda haka kuma yaran da suka yi hadda wurin za su dawo da karatun Nu'aini na Misira ɗin nan. Saboda Allah ya saka masa alheri, shine halifan babanmu, Allah ya saka masa alheri. A kafin Malam Kasim mana jagoranci, shi zai mana jagoranci, ya san malamai wanda za su fara magana. Za a yi haƙuri, ‘yan uwanmu Larabawa tun magariba, tun a nan muka yi wazifa da mafi yawa daga cikinsu, kuma suka ja mu da Alkur'ani mai girma, aka yi musaffa mai zafi sosai. Allah ya saka mu alheri. Tun da suka zo, saboda haka yi haƙuri, zan samu wani shehi daga cikinsu ya buɗe mana da lahaja. Ba ma son larabci mai kyau irin na university, a irin lahajan nan, lahaja na Arabiya wanda ake na gari din da irin shi muke so. Zan duba Sheikh Jami'u Ra'if ko Sheikh Algoni Ajib, wani daga cikin su ne wanda a je a zo da guda ɗaya ko a kai abu magana can a dakar waje tambaye su. Sheikh Jami'u Ra'if shine limamin masallacin nan na Agidimbi, wanda wata hadisa wata rana yana limanci tare da wannan izala, masallacin na wasu ne aka samu limanci. Rana ɗan izala ya zo ɗakin sai ya ce, a kai ɗakin ka wannan ka sa hotunan Shehu Ibrahim, hotunan ai mala'ika ba zai zo nan ba. Ya ce masa, mala'ika? Eh, mala'ika fa kace eh, ina so har in haɗu da Allah kar in ga mala'ika. Eh, abin da yake nufi, in dai ya ce masa in dai har Allah ya turo shi ya zo, ko ni na zama hoton nan to sai ya zo, amma in dai Allah bai turo shi ba to Allah sai kare ya zo har duniya tashi. Shehu Ibrahim ya ishe ni, manzo Allah ya ishe ni, Shehu Tijjani ya ishe ni. A nan ɗakin ina ganin Shehu, ina ganin manzo Allah, ina ganin Shehu Tijjani, ina ganin Shehu Ibrahim, saboda ka mala'ika na hutar da shi, waɗannan uku sun ishe ni aiki. Shehu Jami'u Rais kenan. Saboda haka to Shehu Jami'u Rais shi zai magana a madadin manya-manyan malamai da manya-manyan muƙaddamai da manya-manyan halifofi na jama'a Arab, shi zai wakilce su. Shehu Jami'u almajirin Shehu Ibrahim Niyas ne wanda muke zuwa Kaula tare da shi, Allah saka alheri. A yi mana magana da lahaja, ba da Hausa ba, ba da Arab mai kyau ba, a da lahaja ɗin nan. Yawa. Salama to jami'a da salamu eh shi irin duka a hada, duka a hada. Salamu alaikum. Bari in kira Zakiru Tijjani Bakari, shi ma mai lahaja, da Allah ya share masa kadan, kai haƙuri shehu. Tun ɗazu aka bani sunayen zakirai da masu magana da yawa a jama'ar Arab. Ku haƙuri, na Zakiru Tijjani Bakari yana kusa? Bakari ne ko Makari? Yawa, ya duk ɗaya ne gaskiya. Yawa. Na'am. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. Zikirin minti ɗaya.
Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد. Na gaishe ku, na gaishe ku. Zan mu samu albarka wajen ku. Na mu samu albarka wajen ku.
Inda mutum ya samu Shehu Inyas, ya samu Annabi Muhammadu. Ya samu Annabi Muhammadu. Ku saurara ku ji. Ni bana ji Hausa sosai, amma zan ga muku wani magana. Bayan annabawa, duk duniya, ina son ga magana ɗaya ne. Na farko da na ƙarshe, ba halitta kamar Shehu Inyas.
Yes.
Shehu Inyas.
Yes.
Shehu Inyas.
Yes.
Ku ce Shehu Inyas.
Yes.
Allahu Akbar. At-takbir. At-takbir. Ba Shehu kamar Shehu Inyas. Ba haihuwa kamar Shehu Inyas. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To, alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبى القلب إلا أن يكون متيما، خليفة غرام بالنبي مهيما. أبيت بليلة زهران منشدا لذكر الذي قد غاب بدءا ومختما. وساجد في الورق لي وجيرتي ليام وجمني كالمذانب مغرما. Annabi Muhammad. أبيت بليلة زهران في، الله أكبر. الله أكبر. أبيت بليلة زهران منشدا لذكر الذي قد غاب بدءا ومختما. يساجد في الورق لي وجيرتي ليام وجمني كالمذانب مغرما. ينظم در اللفظ بذكر وزنه، أحسن بوفي بدر درا منظما. محمد مفتاح الفتوحات سيدي، خاتم سلك الرسل خاتما مقدما. نال كل الأنبياء مناله. Annabi Muhammadu To, ba lokaci, ba lokaci, ba zan ƙara ba.
sallallahu alaihi
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد.